الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da arzikin saduwa a wannan wuri mai albarka, Masjidul Ikhlas, da ke nan unguwar Sharaɗa a birnin Kanon Dabo, a wannan rana bayan wunin Talata 22 ga watan Almuharram, shekara 1448 na hijirar ma'aikin Allah, abin ƙaunarmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 7 ga watan 7 shekara ta 2026 miladiya, inda muke gabatar da koyon karatun Alƙur'ani mai girma da kuma tafsirinsa, wanda muke cikin sura mai albarka, Suratun Nahal. Mun yi karatu zuwa aya ta 32. Da yardar Allah yau za mu tashi daga aya ta 33. Kafin nan, muna yin maraba da lale da girmamawa ga wasu manya-manyan baƙi da suka ziyarce mu daga nesa. Musamman daga cikinsu akwai ɗaya daga cikin jagororin al'umma a cikin harkokin addini da rayuwa da siyasa, garkuwan gwanayen Alƙur'ani na Najeriya, Gwani Muhammad Alƙadi OON.
بهم ما كانوا به يستهزئون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك، كذلك فعل الذين من قبلهم، وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون، فأصابهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. Allah maɗaukakin sarki ya ce, ba komai suke jira ba su waɗannan kafirai masu ƙaryata annabawa kuma masu kafircewa Ubangiji, sai dai ɗayan biyu ya same su, ko dai an ta'tiyahumul mala'ika, mala'iku su zakke musu lokacin mutuwarsu, su ɗauki rayukansu su koma ga Allah, aw ya'tiya amru rabbik, ko kuma wani al'amari na Ubangijinka ya zo ya same su ta hanyar halakawa da azabtarwa a nan duniya a hannunku. Allah ya ce wa ma zalamahumullah, idan Allah maɗaukakin sarki ya kama su bisa halin da suke ciki, ai ba zaluntar su Allah ya yi ba, walakin kanu anfusahum yadhlimun, sai dai su ne suka kasance suna zaluntar kawunansu. Don haka fa asabahum sayyi'atu ma amilu, sai mummunar abin da suka aikata sakamakonsa ya auka a kansu. Fa asabahum sayyi'atu ma amilu wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, abin da suka kasance suna izgili da shi kuma ya fada a kansu. Allah maɗaukakin sarki ya faɗi waɗannan ayoyi ne, idan ba ku manta ba, bayan ya faɗi jerin mutane kashi biyu dangane da Alƙur'ani, da masu imani da masu kafircewa. Masu kafircewa, wa qila lil ladina kafaru madha anzala rabbukum, qalu asatirul awwalin. An ce da su, me za ku ce akan Alƙur'ani? Suka ce tatsuniyoyi ne. Wa qila lil ladina taqaw madha anzala rabbukum, qalu khaira. A ɗaya ɓangaren kuma Aka ce da waɗanda suka yi imani suka yi takawa, ko kuma me za ku ce akan abin da Ubangijinku ya saukar muku? Sai suka ce duk abin da ya saukar mana alheri ne. To bayan Allah ya faɗi sakamakon kowa, su waɗancan Allah ya faɗi sakamakonsu, alladhina tatawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim. Su kuma waɗannan Allah ya faɗi sakamakonsu, alladhina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibin. Kuma ya faɗi cewa jannatu adnin yadkhulunaha tajri min tahtiha al-anhar. To sai Allah ya sake komawa da bayani akan waɗancan kashin na farko, su ne kafirai. Sai Allah ya ce su kafiran nan da suka ƙi yarda da Alƙur'ani, suka ƙaryata annabin Allah, hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ika, ay ma yanzuru ha'ula'i illa an ta'tiyahumul mala'ikatu liqabdi arwahihim. Waɗannan kafiran ba komai suke jira ba a rayuwarsu sai dai ranar da mutuwa za ta zake musu ta hanyar 'yan saƙon Allah, su ne mala'iku, yayin da za su zo ɗaukar rayukansu. Wannan hal ɗin harfu istifham ne, ma'anarsa annafi, bi ma'ana ma yanzuruna, ba abin da suke jira. Wannan yanzuruna kuma ma'anansa yantaziruna, kamar yadda Allah ce fa hal yantaziruna illa mithla ayyamin ladina khalaw min qablihim qul fantaziru inni ma'akum minal muntazirin. Don haka hal yanzuruna bi ma'ana hal yantazirun, ba komai suke jira ba, ba komai suke sauraro ba, ba komai suke tsumaya ba, sai dai suna jiran ranar da ajalinsu zai zo. Ranar da ajalinsu zai zo kuwa an ta'tiyahumul mala'ika, shine ranar da mala'iku za su zo gare su. An ta'tiyahumul mala'ika ita ce kira'ar jumhur, kira'ar Hamza da Kisa'i da Khalaful Ashir, hal yanzuruna illa an ya'tiyahumul mala'ika. Ba komi kafirai suke jira ba sai dai lokacin da mala'iku za su sauka a kansu domin ɗaukar rayukansu. An ta'tiyahumul mala'ikatu aw ya'tiya amru rabbik, ko kuma umarnin Ubangijinka ya zo kansu, ko kuma al'amarin Ubangijinka ya zo gare su. Wannan al'amarin na Ubangijinka, waɗansu malamai suka ce shine amru rabbika bi ihlakihim, shine Allah ya yi umarni akan a zo a halaka su. Don haka ɗayan biyu ne, ko dai mutuwa ta ajali ta zo ta same su ba tare da an halaka su ba har zuwa ranar da kwana za ta ƙare mala'iku su zo, shine an ta'tiyahumul mala'ika. Ko kuma a'a, a katse kwanakin ta hanyar aikowa a ce a zo a musu azaba, a dulmuya su, a halaka su, ba sai an jira su mutuwa ta zo ta ɗauke su ɗai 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 ba, a haɗa su gaba ɗaya a halaka. Wancan na farkon na a jira kowa lokacinsa ya zo shine an ta'tiyahumul mala'ika. Wannan na biyun na yadda za a halaka su gaba ɗaya, fa ahlaknakum ajma'in, shine ma'anar an yi aw ya'ti amru rabbik. Waɗansu malamai suka ce a'a, da mala'iku su zo su halaka su da kuma a aiko musu da wata halaka da za ta sa a gama da su lokaci guda, duk yana cikin an ta'tiyahumul mala'ika. Domin idan mutum ya zo mutuwa, idan mutuwa ce ta ba sanadiyar da za a halaka kowa da kowa ba, ai shi ma mala'iku ne. Qul yatawaffakum malakul maut. Don haka mala'iku su suke ɗaukan ran mutane. Haka kuma idan aka zo azaba ma mala'iku ake kawowa. Ma nunazzilul mala'ikata illa bil haqqi wa ma kanu idan munzarin. Mala'iku ake aikowa su zo su halaka su. Don haka duka yana cikin an ta'tiyahumul mala'ika. Sai ya zama to aw ya'tiya amru rabbik, shi kuma amru rabbika shine an ya'tiyahum yawmul qiyama. Ba abin da suke jira sai dai ajalin su ya zo ta hanyar mala'iku su ɗauki rayukansu ɗai da ɗai kamar yadda kowa yake mutuwa, ko a halaka su gaba ɗaya a lokaci guda, ko dai wannan ɓangaren, ko kuma ɗaya ɓangaren shine suna jiran tashin kiyama ne, shine amru rabbik, amru rabbika bil qiyama ko bi qiyamis sa'a. Domin Allah ya kira tashin kiyama da al'amru kamar yadda ya kira a farkon wannan surar, ata amrullahi fala tasta'jiluhu, bi ma'ana iqtaraba amrullahi bi qiyamis sa'a. Kaga amru a nan yana nufi tashin kiyama kenan.
Wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari aw huwa aqrab. Kaga amru yana zuwa da ma'anan tashin kiyama. To sai ya zama duka dai ba komai kafirai suke jira ba sai ƙarshen ajalinsu ta hanyar mala'iku su zo su ƙare, ko kuma suna jiran ranar tashin kiyama, ranar da Ubangiji zai tsaye da su ya tambaye su kuma ya musu hukunci akan abin da suka aikata. Sai Allah ce kadhalika fa'ala alladhina min qablihim, waɗanda suka gabace su ma haka suka aikata. Waɗanda suka gabace su a cikin kafirci su ma irin haka suka yi. Duk abin da aka faɗa na ayoyin Allah sai su ƙaryata, ba a kansu aka fara ba, ai a baya ma haka aka yi ta yi. Qad khalat min qablikum sunanun fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin. Waɗanda suka ƙaryata suna da yawa, ba waɗannan ba ne kaɗai. Kuma Allah ya ce thumma arsalna rusulana tatara kullama jaa ummatan rasuluha kazzabuhu. Duk wata al'umma idan annabinsu ya zo sai su ƙaryata. Haka ‘yan baya ma sun ƙaryata kamar yadda su ma suka ƙaryata. Shine ma'anan kadhalika fa'ala alladhina min qablihim. Haka don sun yi kafirci a yau ba farau ba ne. Idan sun gaya maka mummunar magana ba farau ba ne. Ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablik. Ko abin da aka gaya maka na bakar magana, ko a ce da kai asatirul awwalina ktatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. To yan baya ma an gaya musu irin haka. In dai magana ce ta ba'a da zagi, babu irin wanda annabawa ba su sha ba. Haka shine ma'anar kazalika fa'ala alladhina min qablihim. Sai Allah ya ce wa ma zalamahumullah, Allah bai zalunce su ba. Sai zama akwai takadiri akan kadhalika fa'ala alladhina min qablihim fa akhadhahumullah. Abinda waɗanda suka gabata suka yi irin abinda na yanzu suke yi, Allah bai bar su ba, ya kama su. Don haka fa kama akhadha alladhina min qablihim fa kadhalika ya'khudhu haula. Kamar yadda Allah ya kama waɗancan, haka zai kama waɗannan ma. Shine ma'anan fa akhadhahumul azab, sai azaba ta kama su. Wa ma zalamahumullahu bi ihlakihim aw bi iqa'il azabi alaihim. Azabar da ta sauka akan waɗancan ba zalunci ba ne, ba cin zali ba ne, ba mugunta bace, sakamako ne akan abin da suka aikata. Saboda Allah ce fa'ala, su suka aikata, fa fa'ala Allahu bihim, sai Allah ya musu abin da su ma suka yi wanda ya dace da sakamakon su. Shine ma'anar wa ma zalamahumullah walakin kanu anfusahum yadhlimun, sai dai su ne suka kasance suna zaluntar kawunansu. Allah baya zalunci. Duk abin da kaji mutanen baya sun yi, ai Allah ya yi musu, ya musu ne, su suka yi zaluncin ma. Wa ma zalamnahum walakin kanu humuz zalimin. Wa ma zalamnahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Su suka yi zaluncin ma. Allah ya ce duk waɗanda aka halaka su, an halaka su ne ma saboda su suka yi zalunci. Wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu. Don haka zalunci ne yasa Allah ya halaka su. To bayan da zaka kace shi kuma yayi zalunci, wanda ya zalunci sai aka yi masa abin da ya dace da shi, ai ba zaluntarsa aka yi ba. Shi yasa Allah ce walakin kanu anfusahum yadhlimun, su suka kasance suna zaluntar kawunansu. Inna Allah la yadhlimu an-nasa shay'an walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun. Inna Allah la yadhlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. Wa ma Allahu yuridu zulman lil ibad wa ma Allahu bidhallamin lil 'abid wa ma Allahu yuridu zulman lil alamin. Allah baya zalunci. Duk abin da kaga Allah ya wa waɗansu, su suka yi zaluncin, sai Allah ya musu abin da ya dace da su. Don haka ba zai zama Allah ya yi zalunci ba. Shine wa ma kana Allah wa ma zalamahumullah walakin kanu anfusahum yadhlimun. Sai Allah ce fa asabahum sayyi'atu ma amilu, sai abin da suka aikata ya sauka a kansu. Bi ma'ana fa ahata bihim sayyi'atu ma amilu, shine ma'anan fa asabahum, fa nazala bihim wa waqa'a alaihim sayyi'atu ma amilu. Abinda suka aikata ne ya sauka a kansu. Allah ya ce abinda suka aikata ai yi musu aka yi, ba aikin sun ba ne. Ma'anarsa fa asabahum uqubatu sayyi'ati ma amilu, wato kamun abinda suka aikata shine wanda ya sauka a kansu, shine ya auka a kansu.
Zaka laifuffukan mutum su suke auka shi, su suke aukuwa a kansa, saboda ba wanda za a yi masa wani abu sai abin da ya aikata. Idan mutum ya yi mai kyau don kansa, in ya yi mummuna don kansa. Don haka wanda ya yi kyakkyawa da ya samu, ba an ba shi haka kawai kyauta ba ne, saboda ya yi ne. Wa tilkal jannatu allati uristumuha bima kuntum ta'malun. Don haka akwai abin da mutum ya yi. Haka kuma wanda ya yi mummuna ma, wanda ya zo shiga wuta, shi ma abin da ya aikata shi ya jawo ya same shi. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Haka fa asabahum sayyi'atu ma amilu, abin da suka aikata ne mummunansa ko sakamakon mummunan aikinsu shi ya sauka a kansu. Wa haqa bihim, fa asabahum sayyi'atu ma amilu wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Ahata bihim alladhi kanu yastahzi'una bihi, abin da suke yin izgili da shi. Da ai suna izgili, in an ce za a yi azaba sai su ce to a yi azabar mana in gaskiya ne. In an ce da su tashin kiyama yana zuwa sai su ce mata hadal wa'du in kuntum sadiqin, yaushe ne za a yi tashin kiyaman, a yi mana. Suna kuma challenging Allah, suna ce wannan Qur'ani in gaskiya ne a mana azabar da wuri. Rabbana ajjil lana qittana qabla yawmil hisab, kar ma a jira tashin kiyama, a fara ɗanɗana mana tun yanzu. وقالوا اللهم إن كان وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. Ba ka ce akwai azaba mai raɗaɗi ba, a yi mun ƙaryata. Wannan isgilin da suke yin yau ranar faruwarsa ta zo. Allah maɗaukakin sarki baya kama mutane don sun faɗi mummunar magana sai ya fasa tashin kiyama sai ce a yau za a yi. Likulli ummatin ajal. Kowace al'umma tana da lokacin ta ci ta gama faɗarta, ta gama zage-zagenta, a zage Allah, a zage annabawan Allah, a ƙaryata littattafan Allah. Allah yana shiru, yana haƙuri. Inna rabbaka labil mirsad. Shirun da Allah yake yi ba wai saboda ya rabkana ba ne. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama nu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Karka ɗauka in an yi shiru an manta ne, a'a, wa ma kana rabbuka nasiya. Allah baya mantuwa, kuma duk abin da suke faɗa ɗin nan suna magana ne. Allah ya ce bala wa rusuluna ladaihim yaktubun, ana rubuta duk abin da suke faɗa. Sai an zo a raba musu a ce ikra kitabaka, karanta littafin da kai da kanka ne ka faɗa aka rubuta. Mu ba mu muka rubuta maka ba, kai ne ka rubuta ta hanyar maganarka. Mu kawai muna kwafa, kamar kana dictation ne. Inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun, duk abin da kuke yi ne muke kwafa. Haka abun naka ne, ikra kitabaka, ka karanta da kanka. To a ranar ne mutum zai ga haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Abin da mutum yake izgili da shi yana cewa wuta ƙarya ce, wace ce, wace ce, shine Allah yake cewa walau tara idh wuqifu ala nar, ina da zaka hango lokacin da za a baje kolin yan wuta a gaban wuta. Faqalu ya laitana nurad, a lokacin za su riƙa cewa ina ma da za a mai da mu duniya, wala nukadhiba bi ayati rabbina, nan kan ba za mu sake ƙaryata ayoyin Ubangijinmu ba, wa nakuna minal mu'minin, kuma nan kan da za mu yi imani. Bal Allah ya ce ba haka ba ne, badalahum ma kanu yukhfuna min qabl walau ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakadibun. Kaga wannan shine haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, abin da duk suke izgili da shi yanzu ya faru. Don haka haka za a zo ana ingiza su a cikin wuta, ana ce da su ku shige ta, fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum, ko ku haƙura ko kar ku haƙura duk ɗaya ne, kuma abin da suka ganin nan dole sai sun shiga. To shine ma'anar haka bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Na'am.
وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء.
Na'am.
نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء.
هذا وقف قبيح. أعد.
Na'am.
نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء.
Na'am.
كذلك فعل الذين من قبلهم.
Na'am.
فهل على الرسل إلا البلاغ المبين.
Allah ya maka albarka. Allah ce wa qala alladhina ashraku law sha Allahu ma abadna min dunihi min shay nahnu wala aba'una wala harramna min dunihi min shay kadhalika fa'ala alladhina min qablihim fahal 'ala ar-rusuli illa al-balaghul mubin. Waɗanda suka yi shirka, waɗanda suka yi kafirci, sai ka ji suna cewa law sha Allahu ma abadna min dunihi min shay, inda Allah ya so ai da bai bar mu ba mun bauta wa wani abu daban ba shi ba. Nahnu wala aba'una, ba mu kaɗai ba, har da iyayenmu ma da suka shuɗe a baya, shi ya so shi yasa ya bar mu muka yi ta yi, ya nuna daidai ne kenan. Sai Allah ya ce kadhalika fa'ala alladhina min qablihi, wannan ma ba farau ba ne, yan baya ma haka suka riƙa yi. Allah ya ce fa hal ala rusuli illa al balaghul mubin, akwai wani abu ne akan manzanni in banda isar da sako? Ai babu komi, saƙon ne kadai za su isar kuma sun isar. Saboda haka saura abin da ya rage shine a bar ranar da kafirai za su kwashi 'yan kallo, ranar da ubangijinsu zai kama su. Wa qala alladhina ashraku law sha Allahu ma abadna min dunihi min shay. Wannan ayar tana daidai da ayar cikin suratul an'am, sai yaqulu alladhina ashraku law sha Allahu ma ashrakna wala aba'una wala harramna min shay. كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون. Allah ya ce waɗanda suka kafirta hujjarsu akan aikata ta'asa da kafirci shine ai kaddarar Allah ce ta sa in ma kafirci ne shi yasa mu kafirci, ba shi ne yake halitta ya raba wasu mu'minai ya raba wasu kafirai ba. Huwa alladhi khalaqakum faminkum kafir wa minkum mu'min. Haka me laifin mu? Wannan hujjar ta rashin kunya tun da haka ake yi. Shine Allah ya ce ‘yan yanzu zaka ji sun ce haka, sai ya ƙulu ladina ashraku, za a ci gaba da faɗan wannan. Wa qala alladhina ashraku, a baya ma sun faɗa, su ‘yan bayan da suka faɗan ma ‘yan bayan bayan su ma haka suka faɗa. Shine Allah ya ce kadhalika law suka cewa law sha Allahu ma abadna min dunihi min shay, ai law sha Allahu an na'budahu wahdahu wa la nushrika bihi shay'an la abadnahu wa la ma abadna min dunihi min shay. Da a ce Allah ya so mu bauta masa da ba za mu bauta wa kowa ba. Don haka tun da ka gan mu a kafirci dama haka Allah ya so. Don haka babu wata hujja da za ta sa Allah ya kama mu akan abin da shi ya so. Wala haramna min dunihi min shay, da kaji muna haramta wani abu wanda Allah bai haramta ba, shi ma saboda shi ya sa mu. Walau sha Allahu ma haramna min dunihi min shay, don haka ba ma haramta komai sai da izininsa. Inda bai so ba ai ba zai bar mu mu faɗa ba, kuma da ya so abin da muke yi ba daidai ba ne da tuntuni ya gama da mu. Tun da kaga ya bar mu muna ci gaba da yi daidai ne. Kafirai suna haramta wa kansu abubuwan da Allah ya haramta musu, ya halatta musu, ko su haramta wa waɗansu abubuwan da Allah ya halatta musu. To wannan haramtawar tashri'i ne, kuma shi kansa laifi ne da ya mafi shirka. Saboda shirka shine ka haɗa wani da Allah, wani daban, amma haramtawa kuma ka haɗa kanka da Allah ne. Wanne ne ya fi girma? Shirka shine ka ce wani ma yana da wani haƙƙi na Ubangiji, amma tashri'i kuma shine ka ce ba Allah ne kaɗai isa ba, ni ma na isa in yi. Kaga wannan ai kana so ka mai da kanka kai ma wani ne da za a bautawa, domin duk wanda ya bi ka to ai kamar shi kuma ya yi shirka kenan. Don haka kai yanzu ka fi ƙarfin yin shirka, kai ne kake so wani ma ya yi shirka da Ubangiji da kai. To kaga shi haramta wani abu da Allah bai haramta ba yin takara da Allah ne, wancan kuma haɗa wani takara da Allah ne. To kaga wannan kafirci ne Da ya fi kafirci kafirci. Shine shi yasa Allah sai ya kawo shi daga baya, wa ma harramna min dunihi min shay, bi ma'ana wala ma harramna shay'an mimma lam yuharrimillah, da ba mu haramta komi cikin abin da Allah ya haramta ba. To sai Allah ce kadhalika fa'ala alladhina min qablihim. Wannan abin da kaga suna yi din na su aikata ta'asa kuma su ce laifin Allah ne, yan baya ma haka suka yi. Kadhalika fa'ala alladhina min qablihim, waɗanda suka gabace su su ma haka suka yi. Kula da wata latifa a nan, Allah ce wa qala alladhina, kuma sai ce kadhalika fa'ala alladhina, bai ce kadhalika qala alladhina ba. Ina fata ana fahimta, saboda alqawlu fi'l, idan ka faɗa to shi ma ka aikata ne. Shi a tsarin Alƙur'ani, idan ka aikata ka aikata, idan ka faɗa ka aikata, idan ma ka ƙi aikatawa ka aikata. Shi yasa wanda ya ce sai a kira shi ƙaulu ko a kira shi fi'ilu. Wa qala alladhina la ya'lamuna laula yukallimuna Allahu aw ta'tina aya kadhalika qala alladhina min qablihim. Kaga sai ce qala da qala a can, nan kuma sai ce wa qala alladhina ashraku, kuma sai ce kadhalika fa'ala alladhina, sai zama qala fa'ala, ashe alqawlu fi'il. Haka adamul fi'li ma fi'il ne, in an ce kayi sai ka ƙi, to nan ma kayi. Me kayi shine kin yi, shi ma kin yi yi ne. Me kayi shine ka ƙi yi. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa bani Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labi'sa ma kanu yaf'alun. Kanu la ba sa yi ne, amma rashin yi din shi ma Allah ce yaf'aluna aiki ne. Saboda Allah zai kama ka idan ka faɗa akan ka aikata faɗin abin da ya hana ka faɗa. Idan kuma ya ce kar ka aikata sai ka ƙi aikatawa, to Allah zai kama ka akan ka ƙi aikatawa. Don haka duk lokacin da ka ƙi yin aikin Allah, ai ka yi wani aikin ne. To wancan aikin sai a kama ka akan sunan aiki ne, duk da cewa ƙin yin aiki ne. Ina fata ana fahimta. Shi yasa Allah zai sa a tambayi ‘yan wuta a ce ma salakakum fi saqar, sai su ce qalu lam naku minal musallin, ba ma sallah ne. Ina fata an fahimta. To ai rashin yin sallah ma aiki ne, saboda idan baka yi sallah ba ka yi wani abu. Don haka wancan abun da ka yi ya zamo madadin yin sallah. Don haka sai a kama ka akan duk wani aiki idan aka ce ka yi ba ka yi ba, shi ma aiki ne. Ina fata ana fahimta. Saboda kar wani ya je gaban Allah ya ce to ai shi kamar yanzu in ka ce ba wannan, to mutanen da ake ce musu atheist zai zama suna da hujja a wurin Allah. Mu ba mu yi kafirci ba saboda ba mu bauta wa kowa koma bayan ka ba. Na fata ana fahimta. Ha, to da ba ku bauta wa kowa ba mun yarda, shi Allah kun bauta masa? Ce a'a, mu dai ba mu bauta wa kai, kuma ka hana shirka ne, mu kuma ba mu yi shirka ba. Ina fata an fahimta. To kaga rashin yi ma yi ne ai. Laifin wanda ya ƙi shi ne ƙin yi ɗin. Don haka shi yasa Allah ya ce kazalika fa'ala alladhina min qablihim. A ayar da muka karanta kafin wannan, ai hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu aw ya'tiya amru rabbika, shi ma kadhalika fa'ala alladhina min qablihim. Shi nan aiki ne na kafircin, zaka kira shi fa'ala. Nan kuma magana ce ta kafircin, wa qala alladhina ashraku, shi ma sai aka ce fa'ala. Kadhalika fa'ala alladhina min qablihim fa hal 'ala rusuli illa al-balaghul mubin. Wannan hal din irin wancan hal din ce ta hal yanzuruna, bi ma'ana ma 'ala rusuli illa al-balaghul mubin. Ba komai akan manzanni sai dai isar da sako, kuma lalle mun shaida cewa annabawa duka sun isar da saƙon da Allah madaukakin sarki ya aiko su da shi. Alladhina yuballighuna risalatillahi wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah. Kuma.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun shaida cewa ballagar risala wa addal amana wa nasaha al umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu Allahu al yaqin. Ya cika abin da Allah ya ce da shi, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Don haka wannan isar da saƙon shine iya abin da yake kan shi. Fa inna ma alaikal balagh wa alaina hisab, naka isarwa, hisabi kuma namu ne. Allah Maɗaukakin sarki haka ya raba aikin. Shi kar ya ɗauki aikin hisabi, ba nashi ba ne, lasta alaihim bi musaitir. Amma shi kuma Allah Maɗaukakin sarki shi zai ɗauki nauyin yin hisabi da sakamako akan kowa. Waɗannan ayoyi da muka karanta suna karantar da mu waɗansu fa'idoji, ga kaɗan daga ciki. Ayar farko, Allah Maɗaukakin sarki ya ce kafirai ba komai suke jira ba sai ɗayan biyu. Wani zai iya tambaya ya ce, to yanzu in na tambayi kafiri me yake jira, anya zai ce mun an ya atiya humul mala'ika aw ya atiya amru rabbik? Na farko, ya ma yadda da tashin kiyaman ne? Ya za ka kace yana jira? To wannan a salon zance, idan mutum abin da yake yi wata aƙiba ce da ƙarshenta za ta faru gare shi, to sawa'un shi ya yarda ko bai yarda ba, sawa'un shi ya sani ko bai sani ba, tabbas hakan ne. Yanzu idan wani ya tsaya a kan titi ko yana tsallaka titi ba tare da dubawa ba, aka ce wannan ba abin da yake jira sai ranar da wata mota za ta buge shi, inda za ka tambaye shi zai ce abin da yake jira kenan? Amma ai da gaske aikinsa ya nuna abin da yake jira. To irin haka ne, saboda kar wani ya ce shin kafirai su yanzu an ce abin da kuke jira abin da Allah ya faɗa ne? Eh, haka ne, abin da Allah ya faɗa ne, amma ba dole su su faɗa ba. Dama ba faɗar su ne zai nuna gaskiya ba, abin da suke yi ne zai nuna gaskiya, kuma shi suke yi. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu aw ya'tiya amru rabbik. Ba abin da suke jira sai ɗayan biyu. Wannan shi kuma ta wani wuri kamar tasliya ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wa'azi, yana karantarwa, amma suna faɗar baƙaƙen magana. A can baya Allah ya ce in an ce musu wannan abin da kake karantawa menene, za su ce asatirul awwalin. Kuma har yanzu Allah ya bar su bai kama su ba. Shine Allah ya ce da shi wala yahzunka qawluhum, waɗannan maganganun nasu kar su bakanta maka rai. Hal yanzuruna illa, ai ba komai suke jira ba, rayuwar tasu ɗayan biyu suke jira, kuma dole ɗayan zai faru da su. Akwai wanda za a fasa ne? Za su dawwama a duniyar? Inda a ce za a dawwama a duniya, to ai da kafiran baya da sun zauna har yanzu. Amma kafiran baya ja'alnahum ahaditha wa mazzaqnahum kullu mumazzaq, sai dai an zauna a yi labarin su, amma babu su gaba ɗaya. Hal tuhissu minhum min ahad aw tasma'u lahum rikza, ko ɗuriyar su kana ji? Babu gaba ɗaya. Fa hal tara lahum min baqiya, akwai wanda ya rage ne? Ba ko ɗaya. Don haka su ma waɗannan za su tafi. Ina fata ana fahimta. Don haka ana tausasa zuciyar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam da irin baƙaƙen maganganun da suke gaya masa, sai Allah yake ce ɗayan biyu suke jira. Wannan ɗayan biyu da suke jira ɗin shine ko dai ajalinsu ya zo su mutu, ko kuma idan Allah ya ga dama ya halaka su. Wannan kuma yana daɗa tabbatarwa da mai sauraron Alƙur'ani ya gane yadda Allah yake bambanta ƙarfinsa na iko da kuma ikon annabawa. Ikon annabawansa shine su yi wa'azi, fa hal ala rusuli illa al balagul mubin, da shi muka gama. Ikon su shine su sa ido kawai su jira su ga yaya Allah zai yi da su. Amma annabawa ba sa iya sa Allah yaya zai yi da bayinsa. Suna su shine su isar, amma ba su ne za su ce wa Allah ya Allah halaka su, a'a. Ina fata an fahimta. Allah Maɗaukakin sarki yana yin abin da shi yake so ne da bayinsa. In ana fahimta ko? Shi yasa Allah ya ce ba abin da suke jira, ai kwanansu zai ƙare. Kar ka damu da suna gaggauta tashin kiyama, suna cewa ayi kaza, duk wani abin da suke yi tashin kiyaman zai zo ai, tunda Allah ya riga ya faɗa ce ata amrullahi Fala tasta'jilu. Don haka ka kwantar da hankalinka, ka ci gaba da wa'azi, ka ci gaba da karantar da su. Idan sun bi, shikenan, wanda bai bi ba, shikenan, in ya je zai haɗu da Allah, ba abin da yake jira sai ɗayan biyu. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu aw ya'tiya amru rabbik, kadhalika fa'ala alladhina min qablihim. Waɗanda suka gabace su su ma sun ƙaryata. Wannan ma tasliya ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da cewa duk abin da kaga ana yi kafirci a nan, an taɓa yin irin haka a baya. Har ma Allah yana tambaya, yana ce wai kafiran yanzu sun fi iya kafirci ne akan irin na da? A kuffarukum khairun min ulaikum? Kafiran yanzu sun fi na da ne? Ai kafiran da sun fi kafiran yanzu ai. Ina fata ana fahimta. Saboda waɗancan sun fi su ƙarfi, waɗannan ba wani ƙarfi ne da su ba. Sun fi su wayewa, sun fi su tara abin duniya. Kalladina min qablikum kanu akthara minkum wa ashadda quwwatan wa akthara amwalan wa aulada. Waɗanda suka gabata sun fi, amma su ma Allah ya gama da su. Don haka waɗannan da ba su kai waɗancan ba za su ba wa Allah wahala? Idan waɗancan ba su gajiyar da Allah ba, ba yadda za a yi waɗannan su gajiyar da Allah. Shine kazalika fa'ala alladhina min qablihim. Idan mutum yana ji da ƙarfin mulki ne, ai Allah ya gama da Fir'auna, sai Allah ya biya ka kayanka. Wannan ayar suna daga cikin ayoyin da za su sa mumini ya ƙara kwantar da hankalinsa da kuma sa tsammanin sai ya samu rahamar Allah in Allah ya so. Yanzu a cikin ayyukan da ka yi duka a duniyan nan, ai dai kana sa ran an karɓi ɗaya ko? To ba ɗaya ba, a ƙarƙashin ɗayan in za a tattara fraction ɗinsa a ce 0.1% ɗin 1, shi ma a sake faffasa shi ko da zai zama ƙwayan zarrafa. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu. Allah baya zalunci, ko alherinka gwargwadon ƙwayan zarra ne sai Allah ya baka kayanka. Ai wannan kaɗai ya ishi mutum ya ƙara fiƙa ya bauta wa Allah, don ya tabbatar ba a bautar Allah a tashi a banza. Saboda Allah ba kamar yadda bayi suke ba ne, wani ya gama aiki daga baya ce za mu haɗu gobe, ko ce za ka ga alert, kana ta jira, kana ta jira, yau ne gobe ne. A'a, Ubangiji baya zalunci. Faman ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha. Allah duk abin da ka aikata mai kyau, ko min karancinsa, ko kai namiji ko mace, Allah baya rage maka aikinka ko ɗaya. Kuma idan mutum ya zo da aiki ko mai kyau ko mai muni, fala ya khafu zulman wala hadma, ba zai ji tsoron a rage masa ba cikin mai kyau, ba zai ji tsoron a ƙara masa ba cikin mai muni. Don haka idan ka aikata wani laifi, alkawarin Allah gaskiya ne, ya riga ya alkawari, ya ce idan ka yi sabo za a rubuta maka ƙwaya ɗaya ne. Idan kuma ka yi niyyar za ka yi sai ka fasa, za a rubuta maka lada guda. Idan kuma ka yi niyyar za ka yi alheri sai baka samu dama ba, za a rubuta maka lada guda. In kuma ka samu kai, za a baka lada 10. Ina ce ka yarda da wannan. To wannan labarin gaskiya ne, kuma Allah da a ce za a fasa ya zama zalunci, Allah kuma baya zalunci. Shi yasa da wuya a wurin mumini, saboda tarin rahmar Allah, wa kana bil mu'minina rahima, har goma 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 su rinjayi ɗaya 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 ɗaya. Kai, alherin Allah ya yawaita. Shine wa ma zalamahumullah, Allah bai zalunci kowa ba. Tambaya ɗaya da ta rage ita ce a nan, wanda suke ƙalubalantar Alƙur'ani suna iya cewa Allah ya ce baya zalunci, ya ce zai ƙona kafirai. Za su ce eh, mun ji, za a ƙona kafirai. Kafir ya yi kafirci shekara nawa ne? Shekara 60, shekara 100 ya yi kafirci. Idan aka je lahira, in ya shiga wuta kuma shekara nawa zai yi? Ha? To me yasa ba za a masa azabar shekara 60, shekara 100 sai a bar shi ba? Sauran ƙarin ba zalunci ba ne? Ha? Me yasa ya zama ba zalunci ba? Shi ne saboda ai komai yana Allah a fili yake. Duk wanda ya kafircin shekara 50 sai Allah ya katse rayuwar, Inda za a ƙara masa shekara 50, me zai yi? A sake ƙara masa 50, me zai yi? A ƙara masa shekara 1000. Saboda Allah ce, "Innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim." Ba za su taɓa yin imani ba sai sun ga azabar, sai su ce sun yi imani. In azaba ta zo kuma, falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana. Ina fata ana fahimta. Shi yasa Allah ya ce waɗancan da suke cewa a mayar da mu duniya za mu yi imani, sai Allah ce walau ruddu la'adu lima nuhu anhu, ko da za a dawo da su kafircin za su yi ta yi. To tun da Allah ya san a hikimarsa zai yi shekara miliyan yana kafirci, sai a yi masa azabar shekara miliyan. In kuma zai wuce miliyan, ba sai a yi masa azaba ya wuce miliyan ba? Inda a ce har abada zai ita kafirci ne, to ya kamata a masa azaba har yaushe? Har abada. Ga misali a nan har a duniya, idan ɓarawo ya yi sata, ya saci naira 100,000, sai aka kulle shi, sai aka ba shi shekara 1. A rana nawa ya sata? To ranar farko ina ce ya kwana a fursuna. To ranar kwana na biyu fa, shi ma duka 100,000 ne. Ranar kwana na biyu fa, me yasa baka ce yayi zalunci da aka bashi shekara guda akan 100,000 ba? Ai ya kamata shi ma a rana ɗaya za a gama, tunda a rana ɗaya yayi sata. Baka zo baka tambayi waɗancan ba, sai ka tambayi Alƙur'ani. Idan mutum yayi jarabawa sai ya faɗi a jarabawa, sai aka rubuta masa fail, sai aka ce ya maimaita aji. Jarabawar sau nawa ya faɗi? In ya zo maimaita aji kuma sau nawa zai yi? Kwana nawa zai yi? Zalunci ne? Ba zalunci ba ne. Idan ya zo jami'a sai ta ba shi certificate, sai aka ce ya ci jarabawa, sai je bayar, sai aka ba shi aiki, sai ya karɓi albashin wata ɗaya. Zai sake karɓar na wata na biyu? Ha? Zai sake karɓar na wata na uku? Ha? Sau nawa ya ci jarabawar? Me yasa zai ci gaba da cin albashi akan jarabawar da ya ci sau ɗaya? To shi yasa in aka sa ɗan wuta a wuta ba zai taɓa fita ba. Irin abin da ake a duniya haka za a yi a lahira. Wa ma zalamahumullah, Allah bai zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yazlimun. Idan kuma ka ce haka zalunci ne, to kai ma da ka auri matarka ka biya sadaki sau ɗaya, to kai ma ka shiga sau ɗaya, kar ka sake, sai ka sake biya na biyu. Wa ma zalamahumullah walakin kanu anfusahum yazlimun. Fa asabahum sayyi'atu ma amilu wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Allah maɗaukakin sarki ya ce, wa qala alladhina ashraku, waɗanda suka yi shirka sun ce, ai inda ba don Allah ya so ba da ba mu yi kafirci ba, kuma da ba mu haramta abin da Allah ya halatta ba. To sai Allah ce sai ya kama su akan wannan. Wani zai iya cewa ba gaskiya suka yi ba ne. Yanzu idan kafiri ya yi kafirci, mumini ya yi imani, duk kaddarar waye? Na ce Allah ne ya raba mu, ya ce wannan kafirai ne, haula ilin nari wala ubali wa haula ilil jannati wala ubali. Kuma na ce kafirai Allah ne ya tsine musu, inna Allah la'ana al-kafirina wa a'adda lahum sa'ira. Sai yasa kuma suka zama khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim, sai Allah ya toshe. Don haka sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun, ko kai ta wa'azi ba za su yi imani ba. Don haka waye aikin? Za a ce ai Allah ne ya toshe musu, don haka me yasa zai musu azaba? Wannan hujjar mara kunya ce, hujjar marar imani ce. Shi yasa Allah ya ce yan baya ma haka suka yi, sai Allah ya kama su. Wata ka'ida ce ku sani a wurin malaman aqida, yuhtajju bil qadari fil masa'ibi wa la yuhtajju bil qadari fil ma'aibi. Ana kafa hujja da kaddarar Allah akan musiba, Amma ba a kafa hujja da ƙaddarar Allah akan laifi. Laifi wa yayi? Kai. To ba a kafa hujja da Allah akan abin da kai kai. Musiba kuma wa yayi? Allah ne ya aiko maka. Don haka shi kuma nan sai ka ce ka kafa hujja Allah ne yayi. Don haka kai ba za ka yi kuma ka ɗora wa Allah ba, Allah ba zai kuma ka ɗora wa kanka ba. Kuna fahimtar abu? Idan aka yi ruwan sama makoko sai sa gidanka ya rushe, wannan waye yi? Allah ne. Idan aka yi rashin lafiya a gidanka, nan za ka iya ce Allah ne. Idan aka yi mutuwa a gidanka, za ka ce wane ne? Allah ne. In aka yi hatsarin mota aka mutu ko aka karye, aka yi maka sata, ka rasa kuɗi, ka yi talauci yadda ke ka, yadda ke ka, yadda ke ka, har ka zama baka gani sosai, wannan wane ne? Allah ne. Wannan musiba ce daga Allah. Za ka iya canza waɗannan abin da na faɗa? Ba za ka iya canza su ba. Don haka shi nan ana iya cewa Allah ne, sai a nemi Allah ya kawo sauƙi saboda shi ya yi. Amma al-ma'aib, laifinka lokacin da kake sabon Allah, Allah ya aiko mala'ika Jibrilu ne ko mala'ika Israfilu sai tankwara hannunka ya hana ka aiki mai kyau da Allah ya sa ka, ko kuma ya aiko shedan ne sai ya dora ka ya sa ka dole kana yi, kana ce shedan ba ana so, dole sai ya sa ka kai. Haka ne? Ba ruwan Allah a cikin wannan. Haka ba za ka aikata laifi kuma ka ce Allah ba. Kuna fahimtar bambancin? To hujja ce ta kafirci mutum ya aikata mummuna kuma sai ya ce Allah ne. Idan ka ce haka, to idan ɓarawo ya maka sata, ya yi satarsa saboda shi ma ai Allah ne. Kar ka yadda kai kuka wa kowa. Idan wani ya tare ka a hanya ya ce kawo kuɗinka ko in buge ka, ka kawo kuɗin, in ka koma ka ce Allah ne. Kuma idan wani ya bindige ka ko ya bindige maka ƴaƴa ko ya maka wani abu, nan ba ka ce Allah ne. Kuma idan haka ne, to kamata ya yi idan kana jin yunwa ka ce Allah, kai ta jira Allah, Allah, Allah ne. Sai ka zauna kar ka ci abinci, sai ka jira Allah ne ya sa ka jin yunwa, Allah ya fasa yunwan nan kawai ka ji ka koshi. Kar ka yi komi, zai yiwu? Ko in ka ji bacci ka ce ba za ka yi bacci ba, a fasa kawai, kai ka daina yin bacci. Duk abin da yake aikin ɗan adam ne, to baya ɗora wa Allah ya ce Allah ne ya masa ko Allah ya yi masa. Kuna fahimta da kyau? Amma aikin da Allah ne yake wanda ɗan adam bai da remote control ɗin sawa ko hanawa, to wannan sai a ce Allah ne. Kafircin da masu kafirci suke yi, su suka yi kafircin ko Allah ne? Su suka yi. Don haka ba za a kama ba. Hujja ba ce ka ce Allah ne ya sa suka yi kafirci. Hujja da kaddara a irin wannan ya zama hujja ne da rubutu. Wai ai Allah ya rubuta tun tuntunin wa shaqiyyun aw sa'idun. To da aka rubuta an buɗe maka ka gani ne? To ya za ka yi hukunci akan rubutun wani, kai kuma ba za ka yi hukunci akan aikin ka ba? Rubutun da a hannun wa yake? Wa indahu ummul kitab, a hannun Allah yake. Kai kuma kana hujja da littafin Allah kuma inda yake hannun Allah ba hannunka yake ba. Shi yasa ɗan adam zai bauta wa Allah da iya ƙarfinsa, yana jin cewa zai samu, sai ya samu. Shine fasanu yassiruhu lil yusra. Wanda yake jira kawai yana jira shi ba zai aiki ba, yana ganin cewa Allah zai iya bayarwa a kyauta, wannan yana gani haka zai je ya shiga wuta, saboda daidai yake da wanda zai tsaya akan titi yana ce in Allah ya yarda mota ba za ta buge ni ba, in Allah ya yarda. Eh, da gaskiya Allah ya yarda ba za ta buge ka ba, amma ka jira ka gani. Ana fahimta? Ko ana tafiya a cikin mota ana gudu 140, kana kusa da ƙofa, kawai ka buɗe ka jirka ka ce in Allah ya yarda ba zan mutu ba. Ko ka hau gidan sama sai ka durko ka ce in Allah ya yarda zan sauko da kafafuna. Ka gwada na Spider-Man. Ai ba zai yiwu ba ko? To kamar yadda ɗan adam baya irin wannan a rayuwarsa ta duniya, me yasa zai wa Allah akan addini? Ai dai hankali ne. Kai baka yadda da abu mummuna ba sai ka dora wa Allah. Wa yaj'aluna lillahi ma yakrahun. Kai baka so a ce kawai ka jira ka ce Allah ya ci da kai sai ka ci abinci.
Amma kana so Allah ya baka aljanna kuma kana kafirci, ai ba zai yiwu ba. Kuma kowa ya san hanyar tafiya wuri kaza, hanyar tafiya aljanna aiki mai kyau, hanyar tafiya wuta aiki mummuna. Ka bi hanyar mummuna kuma kana so wai ka tafi inda ake zuwa idan an yi aiki kyakkyawa, zai yiwu haka? Yanzu da ta nan da ta nan, ina hanyar garinmu yake? Ba ta nan ba ne? To sai na yi nan, ina ta tafiya, ina Allah ka kai ni garinmu, zan tafi? Har abada zan je? A'a, illa an ta'tiyahumul mala'ikatu aw ya'tiya rabbuk aw ya'tiya amru rabbik. Ba zai taɓa yiwuwa ba, sai dai mutuwa ta same ka. Haka kafirai suke yi. Don haka hujja da aikin Allah, kai kuma kana aikata a hujja da aikin ka mummuna, kuma kana ce Allah ya gyara. Allah ba zai gyara maka ba sai kai ka gyara da kanka. Ana fahimta? Shi yasa malamai suke ce wannan yana ɗaya daga cikin mafi girman kafirci, kafircin da ya fi kafircin Yahudu da Nasara. So da Yahudu da Nasara ma ba sa haka. Kai, suka ce kafircin da ya fi na Iblis ma. Iblis ma fa da Allah ya tsine masa, da ya tashi da ya ce me yasa baka yi sujada wa Annabi Adamu ba? Ai bai ce kai ne ka kaddara mun haka ba. Sai dan bada hujja, sai ya ce ana khairun minhu, khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Ya dan kawo dalilin sa, ara'aitaka hadha alladhi karramta alayya. Duk waɗannan maganganun da yake, ai bai ce Allah inda ka so in je aljanna ai da ka sa ni nayi. Haka ya faɗa? Haka in an zo yan wuta, in za a jefa su a wuta, wannan maganganun duk na duniya ne da yake magana rashin kunya ne. Amma in aka kawo su gaban wuta, in za a jefa su a wuta, ba za su ce Allah kai ka jawo mana ba. Za su ce a'a, law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabil jahim. Haka wannan ya nuna cewa hujjar kafirci ne mutum ya ce Allah ne ya sa shi kafirci. Sannan hujja ce ta kafirci mutum ya ce su wane da kaga sun bata Allah ne ya hana su shiriya. Ba haka bane. Wa ma kana Allahu liyudilla qauman ba'da idh hadahum hatta yubayyana lahum ma yattaqun. Sannan kuma wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Don haka Allah kan yana kira zuwa ga kyakkyawa ne, Allah baya kira zuwa ga mummuna. Inna Allah la ya'muru bil fahsha. Shine Allah ce kadhalika fa'ala alladhina min qablihim, haka ne abinda waɗanda suka gabata su ma suka aikata. Yana nufi abinda suka faɗa. To sai yana nufi sai Allah ya kama su. Shine Allah ya ce wa ma fa hal ala rusuli illa al balagul mubin. Babu abinda Allah ya ɗora wa manzanni sai dai isar da sako, kuma sun isar. Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk abin da Allah ya umarce shi ba abin da bai faɗa ba, duk abin da Allah ya aiko shi da shi ba abin da bai bayar ba. Shi yasa Allah da kansa ya shaida, yawma akmaltu lakum dinakum, yau na cika muku addinin ku. Inda akwai abin da ya rage annabi bai faɗa ba, da Allah ya faɗa a ranar. To amma ce al yawma, yau ne aka zo ƙarshen risala ta, domin duk abin da na ce ya faɗa ya faɗa, duk abin da na sa shi ya aikata. Dama kuma ba komai a kansa, fa hal ala rusuli illa al balagul mubin. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.